شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم.
الرحيم. الحمد لله الذي خلق الكائنات وتفضل علينا بجوده والرحمات، أنزل التوراة والإنجيل وأتمها بالآيات البينات، علام الخفيات قاضي الحاجات، والنظر إلى وجهه منتهى الغايات، لا يعزب عنه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماوات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذي الملكوت والجبروت، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل بالمعجزات، وعلى آله وأصحابه ذوي الفضائل والكرامات. Bayan haka, ‘yan uwa mahalarta wannan majalisi namu mai albarka a nan masallacin ɗan fili, garin Malumfashi, Katsina State, barkanmu da wannan lokaci mai albarka da muke karatun tafsirin Alƙur'ani a yammacin yau Ramadan na 13 na hijira 1444 daidai. Barkanmu da wannan lokaci, sallama ta addinin musulunci gare ku, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu fara tafsirin suratu Al'araf a matsayin sura ta 39 da saukarwa, kuma ita ce sura ta bakwai a jerin mushafin Alƙur'ani. Jiya mun fara bayani game da sunayen suran da yanayin saukarta da manyan manufofin surar. Za mu ɗan ji kaɗan daga cikin falalar surar kafin mu ci gaba a yau insha Allahu ta'ala, wanda malamai sun tabbatar da cewa Alƙur'ani kamar yadda ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato yana da wasu kashe-kashe da ke nuna falalarsa. Akwai dai surori waɗanda suke dogaye guda bakwai wanda a Arafi tana cikinsu, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa atitu makana at-taurati as-sab'u at-tiwal, a matsayin at-taura ko a madadin at-taura an bani surori bakwai dogaye. Wa makana zaburil mi'in, an bani surori masu aya 'yan ɗari ɗari ko kusa da haka ko ɗarama haka kaɗan a madadin zabura ta Annabi Dawud. Sannan a madadin Injila an bani suwarul mathani. To sannan ƙananan surori kuma al-mufassal, su kuma an fifita ni da su, ma'ana su sauran lokacin littafai da aka saukar ba sa da waɗannan. To kaga waɗannan surorin guda bakwai kusan kamar matsayin attaura suke, wannan yana nuna falalarsu, wanda hadisin ingantacce ne. Su saba'u tiwal ɗin nan Baƙara ce da Ali Imrana da Nisa'i da Ma'ida da Araf, an gane? Alin da kuma a Tauba ɗin, wato Bara'a, an gane? Cikinsu an ce masu tiwal saboda su dogayen ne, suna da tsawo, suna da tsawo, shi yasa aka ce masu haka. Cewa Abisa Abu Usaidin al-Ansari ya ce ya ji Uthman yana cewa wasu mutane sun zo daga yankin ƙasar Masar. Da suka zo, bayan sun zo wani guri inda yake, ya ce a kawo masa Alƙur'ani, aka kawo Alƙur'ani.
الله أذن لكم أم على الله تفترون.
Wannan aya tana cikin suratu Yunus, shi yasa aka samu a ra'ayin sahabi Uthman Yunus tana cikin as-sab'u tiwal, amma wannan bai fitar da Araf ba, sai dai ita wannan kirgen ana fitar da Anfal.
ne da Tauba, sai a sa a Yunus, sai a sa Yunus. Da haka waɗannan surori suna da daraja ga baki ɗayansu, babu ko shakka abinda ya zama makwafin Attaura, to wannan yana nuna cewa yana da daraja, domin Attaura annabawa da yawa suka yi aiki da Attaura, tun daga Annabi Musa ɗin har sauran annabawan da suka biyo bayansa, da ma Annabi Harun da suka yi zamani ɗaya da shi, dukansu a matsayin annabawa waɗanda Allah ta'ala ya aiko. Daga cikin abin da ke nuna waɗannan saba'u at-tiwal ɗin suna da daraja, iya su ilimi ne, duk wanda ya iya su to yana da ilimi. Hadisi ya zo, Ummu Aisha ta ruwaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man akhadha as-sab'a al-awwal min al-Qur'an fa huwa habrun. Duk wanda ya iya surori bakwai na Al-Qur'ani at-tiwal ɗin nan, to ya zama tanjam, wato tanjam da ilimi, ko ya zama tawwa da ilimi, yana da ilimi kenan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan hadisin Imam Ahmad ya fitar da shi a Musnad ɗinsa, volume na 6, shafi na 82. Babu ko shakka ko tsawon waɗannan surori da abin da suka kunsa ya isa ya zama in ka karanta su ka zama malam. Wanda kuma ga wannan sura ta Araf tana cikinsu. Zaman su makwafin Attaura yana nuna cewa Attaura ma tana da tsawo. Attaura tana da tsawo, ma'ana ba kamar gajeren surori ba ne, tana da tsawo sosai. Suratul Araf, kamar yadda muka ji manyan manufofinta da take karantarwa, bayyanar da cewa kullum gaskiya ita ke nasara akan ɓanna, kuma su masu girman kai kullum ƙarshen su dai taɓewa da lalacewa a duniya da lahira, da irin sakamakon da suke haɗuwa da shi a duniya da lahira duk sura tana bayyanawa. Saboda haka karka yadda ka zama mai girman kai, domin ka zama mai girman kai ka ɗaura rawanin tsiya, kuma ba inda zai zarce da kai sai gidan tsiya, wal iyazu billah. A jiya kun ji mun kawo yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta suratul Araf a magriba, ya raba ta biyu, wanda har wani daga cikin magabata yana kafa hujja da wannan akan jan kunnen mutane game da yadda ya zama cewa suna yin ƙananan surori a sallar magriba, ba sa yin dogaye. Wannan kamar yadda tun jiya muka fara magana, wannan bai hana cewa ya zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawanci sallar magriba baya yin ta da tsawo irin haka. Wasu lokuta ne kadai hakan ta kasance, ba wai kowane lokaci hakan take kasancewa ba. Suratul Araf tana da ayoyi 205, a wata ƙira'ar ayoyi 206, 206, inda ake samun bambancin tsawon ayoyin shine yake kawo a samu bambancin ƙirgen ayoyin, musamman ayoyi guda biyar, alif lam mim sad. Al-kufiyuna sun ƙirga ta matsayin aya, amma al-baqun ba su ƙirga ta ba. Mukhlisina lahu din, al-Basri da ash-Shami sun ƙirga ta aya, amma sauran ba su ƙirga ta aya ba. Kama bada'akum ta'udun, al-Kufi ya ƙirga ta aya, sauran ba su ƙirga ta aya ba. Da'ifan minan nar, madaniyani da makki Sun ƙirga ta a matsayin aya, amma sauran ba su ƙirga ta ba. Alhusna ala bani Isra'il ita ma wannan ne yasa ayoyin suke ɗan shan bamban, ya zama cewa waɗannan sun ƙirga wannan, waɗannan kuma suna ganin nan wurin waƙafi ne ba aya ba ne. Allah ya samu dace. Alaramma, sai ka karanto mana farkon surar domin mu ji abin da Allah ya ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
Na'am. Allah ta'ala ya ce Alif Lam Mim Sad. Kamar dai yadda muka faɗa a lokacin da muka zo farkon suratu Sad. Kuraman baƙi. Allah subhanahu wa ta'ala yana kawo kuraman baƙi domin izina da wa'azi da nuna hikima da basira ta Alƙur'ani da kuma nuna ƙure ga waɗanda suke ƙin yadda da Alƙur'ani. Babban abin da ake mai da hankali a gare shi a farkon waɗannan surori, wanda malamai da dama suke faɗarsa a matsayin babban abin da Allah subhanahu wata'ala yake nufi da waɗannan haruffa, shine tabbatar da cewa waɗannan haruffa ga sunan da su ake yin Alƙur'ani, da su ake Alƙur'ani. Don haka in kun isa kuma ku yi. Wanda yake ganin cewa Alƙur'ani ba mu'jiza ba ne, ba daga Allah yake ba, to idan ya isa shi ma ga Alƙur'anin nan yayi. Idan ya isa Alƙur'anin an yi shi da waɗannan haruffa, Alif Lam Mim Sad, suna cikin haruffan da aka yi Alƙur'ani da su. Da haka wanda yake ganin cewa zai iya yin Alƙur'ani, to bismillah, ga fili ga mai doki, ga haruffan nan ma an bashi sata ansa, da irin su ne aka yi Alƙur'ani mai girma. Shi yasa idan aka yi su da an faɗi haruffan sai ka ji an faɗi aya wadda take zuwa da maganar Alƙur'ani ɗin, ma'ana wata manuniya zuwa ga Alƙur'ani ɗin mai girma. Kamar wannan da Allah subhanahu wata'ala ya ce Alif Lam Mim Sad, Allah sai ya ce mai maimaita su ji.
كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
Allah madaukakin sarki yana cewa haka sai ya ce kitabun unzila ilaik, littafi ne muka saukar maka. Shi mai Alƙur'anin nan kenan wanda aka yi shi da waɗannan haruffa, littafi ne shi aka saukar maka. Da haka fala yakun fi sadrika harajun minhu, kada ka kasance akwai damuwa fi sadrika, a kirjinka, minhu, game da shi wannan Alƙur'ani din. Kar ya zama akwai damuwa a kirjinka game da wannan Alƙur'ani. Ka bi shi sau da ƙafa, littafi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah ta'ala ya saukar da shi don kai wa'azi. Idan ka san cewa Allah ta'ala ya saukar maka shi don kai wa'azi, kuma kai ma mai da ake ma wa'azi kasancewa Allah ya saukar da Alƙur'ani don ai maka wa'azi, to kaga babu wata damuwa da takura da ya kamata ta zama a kirjinka na duk abin da ya zo a cikin Alƙur'anin. Duk abin da ya zo kawai alal aini war ra'as, a karɓe shi abi.
Domin babu babban aikin da ake yi da Alƙur'ani kamar a yi wa'azi da shi. Wanda Allah ya taimaka kuma shi ke jin wa'azin da ake yi da Alƙur'ani. Wanda ya shiga kuma halin rashin ji da rashin kula, sai ya zama cewa baya amfani da Alƙur'ani, wal iyadu billah. Irin wa'azin da Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi da Alƙur'ani shine irin wa'azin da annabawa suka yi. Irin wa'azin da annabawa suka yi, irin sa ne Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi da Alƙur'ani. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya manuniya a ayar, ya ce litunzira bihi wa dhikra lil mu'minin, dan kai wa'azi da Alƙur'ani kuma Alƙur'anin ya zama zikira, tazkira wa mau'iza lil mu'minina, amma ga mu'minai. Domin mu'minai su ne waɗanda suka fi kowa jin wa'azi, karɓarsa, amfani da shi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce fadhakkir fa inna dhikra
فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Allah ta'ala ya ce ka yi wa'azi domin ita wa'azi tana amfanar muminai. Wanda ba mumini ba wa'azi baya amfanarsa, ana faɗa yana ga ya maƙeya, wal iyadu billah. Amma idan Allah ya taimaki mutum yana jin wa'azi, to babu shakka alama tana nuna yana da imani. Da ka kar ka samu kunci a zuciyarka idan ana wa'azi da Alƙur'ani, ana faɗa Alƙur'ani. Cewa kitabun da Allah ya yi manuniya ce ga girman Alƙur'ani, bi ma'ana littafi mai daraja wanda ya tattara dukkan abin da bayi suke buƙata da dukkan abin da matsayin Allah yake buƙata da manufofi na shari'a, tsararren littafi mai yin bayani filla-filla. Da haka irin wannan littafin bai kamata ka ji takura ba a lokacin da ake karanta shi, bai kamata ka ji kunci ba, wanda shine harajun, a lokacin da ake faɗi maka saƙon da ya zo da shi. A kamata ya yi ka ji natsuwa, ƙirjinka ya buɗe, ka tsaya ka risina wa abubuwan da yake faɗa. Idan ka yi haka, shine zai zama cewa alamar imani ta tabbata a gare ka. Allah ya ba mu cikakken imani. Na'am.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Allah ta'ala ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Jama'a, ku bi abin da aka saukan maku daga Ubangijinku. Me aka saukar daga Ubangijinku? Littafin Alqur'ani wanda aka saukar saboda ku, wanda ake so ya cika maku tarbiyyarku da kyawawan ɗabi'unku. Shi yasa Allah ta'ala ya saukar maku ku mutane da wannan littafi ɗin. Allah ya cika maku ni'ima da wannan littafin, ya nuna maku hanyar shiriya da wannan littafin, shiriya zuwa ga mafi kyawun ayyuka da mafi kyawun ɗabi'u da ɗabi'u na girma da arziki. Wala tattabi'u min dunihi awliya, kada ku biye wa wasu masoya da kuke son su, kuka ɗauke su majibinta al'amarinku, min dunihi, kuka bar Alƙur'ani ɗin, kuka jibince su, kuka sa son zuciyarku a wajen ƙaunarsu. To kar ku yi haka, kar ku biye masu ku bar Alƙur'ani. Qalilan ma tadhakkarun, amma da yawa ne kuke wa'aztuwa, kuke jin wa'azi. Allah ta'ala ya san mutane da yawa ba sa jin wa'azi, shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ma aktharun nasi.
وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
Allah ya ce yawancin muminai duk yadda kake kwaɗayi ba za su yi imani ba. Yawancin kai mutane, afwan, yawancin mutane duk yadda kake kwaɗayin su yi imanin, wallahi ba za su yi ba. Haka Allah ya ce wa manzo Allah, to ina ce kai mai wa'azi? Haka ya faɗa, ya ce wa in tuti akthara man fil ard.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله.
Yawancin waɗanda suke ban ƙasan nan a duniya, idan ka biye masu, wallahi raba ka za su yi da hanyar Allah. Shi yasa kar ka biye wa mutane, kai dai ka biye wa saƙon Allah, ka biye wa tafarkin addinin Allah da abin da manzon Allah ya karantar da duniya. Amma in dan mutane ne, in ka biye ta tasu, to wallahi za su raba ka da hanyar Allah ne, ka je ka kama tasha. Allah ya sawwaka. Haka Allah ya sake cewa a suratu Yusuf, wa ma yu'minu aktharuhum billahi.
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Yawancin su ba sa imani da Allah sai suna hada shi da wani. Yawanci imanin mutane zai ga ana hadawa da shirka idan ba waɗanda Allah subhanahu wata'ala yayi wa gamdakatar ba, ya taimake su, ya raba su da bin shedan, ya sanya su su zama masu bin saƙon Allah sau da ƙafa, masu bin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka ƴan uwa, wannan yana nuna bin salama, zama cikin aminci, shine bin abin da aka aiko wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan ko har ba ku bi ba, to ga yanan Allah na faɗi maku, ku ji yadda ya da wasu. Wa kam
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون.
Tsoratarwa ce Allah yake yi wa waɗanda suka ƙibi ɗin game da abin da ya samu al'ummomi da suka gabata, waɗanda suka ƙaryata manzanninsu. To an tsoratar da kai game da wasu, to ana cewa ne kar ka zama irinsu. Shi yasa Allah ta'ala ya ce da yawa ƙaryatin, wani gari, ahlaknaha, muka halaka su, faja'aha ba'suna bayatan, azabar mu ta zo masu bayatan, lokacin da sun sha'afa, fi gaflatihim kenan, ba su yi aune ba, bagatatan, ba su yi tunanin za a halaka su ba lokacin da azabar ta zo masu. Ta zo masu ba sa iya tunkuɗe ta daga kan kansu, ta zo masu kwatsam, wahum ƙa'ilun, suna baccin rana, auhum ƙa'ilun, ko suna baccin rana, ko ta zo masu da daddare kwatsam, ko kuma ta zo masu suna baccin rana. Wato ƙarshen ka sha'afa kenan, ya zama cewa a lokacin ma da abu ya zo bacci kake yi. Wannan ƙarshen sha'afa kenan, ƙarshen shiga yanayi wanda zai zama cewa ai sai ma yadda aka yi da kai. Mutum nawa idan aka zo masa yana bacci, komai baya iya kamowa, wataƙila ƙofar ɗakin zama sai ta ɓaci, sai kaga ya je ya daki bango bam, kuma ɗakin shi ne, amma saboda wani mugu ya zo masa, sai wannan ya zama ya sanya shi a firgice saboda bai shirya ba. An gane? Wannan yana nuna irin yadda abin da ke zo masu bayan sun rena abin sai ya zo masu bagatatan, yana nuna cikakken iko da ƙudura ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul An'am, walaqad istuhzi'a bi rusulin min qablika.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Haka ya sake faɗa a suratul Hajj, fa ka'ayyin min qaryatin ahlaknaha
فكأي من قرية أهلكناها فهي خاوية.
wa hiya zalimatun ko.
فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد.
Suratul Qasas ma Allah ya sake cewa wa kam ahlakna min qaryatin batirat.
وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثون.
Haka duk wannan yana nuna Ya saba halaka al'umma da dama. Kaga wa'incan ya faɗi fa haqa bil ladina sakhiru minhum bayan sun ƙaryata. Yazo ya ce ahlaknaha wa hiya zalima. Yazo ya faɗi wasu ya ce ahlakna min qaryatin batirat ma'ishataha. Da halaka su akai. To mu wada assurance muke da shi na Allah bai zai halaka mu ba. Eh, irin halakawa da Allah ya yi wa waɗancan al'ummomi na wasu a ɗauki ƙasar a yi mata juyin waina, wasu a yi masu ruwan bala'i, wasu a yi masu tsawa su mutu, wasu a iska ta gama da su, wasu a aiko ruwa ya mamaye su. Mu kan ba za a yi mana ba, manzan Allah ya faɗi haka. Al'ummarsa ba za a yi mata irin wannan halakawar ba. Amma irin abubuwan da ke samun mu na rashin zaman lafiya, na kashe junanmu, duk wani nau'i ne na halakawa. Sai ya zama al'umma juna suna ta kashe juna, da an kashe ka ai ka halaka. Saboda haka sai ya zama muna ta halaka juna, muna cin juna, Allah ya sawaka. Shi sa idan muna so waɗannan abubuwa Allah ya taimake mu su janye, mu dawo mu zama mun bi abin da aka saukar mana, mun bi saƙon Allah, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo da shi. In ko ba haka ba, to muna nan muna baccin dare ko muna kailula, Allah zai ta aiko mana bala'i. Kamar yadda muke gani, ba'suna bainana shadid, musifar mu tana tsakanin mu ta tsananta. Wasu zo su kashe wasu, wasu zo su ƙwace dukiyar wasu, wasu ma babu gaira babu dalili, ka rasa me ya kawo su, ga dukiyar ba su so, sai kisa suke so su yi, wal iyadu billah. Saboda haka ba'as na Allah, azaba ta Allah, baka san wace iri bace take zuwa maka. Babban ba'as din mu ga yanan ba'asuhum bainahum shadid. Kaga ba'as aka ce, shi ma lafazi ne na azaba. Shi yasa idan ka karanto kama a cikin can gaba inda za mu zo, afa amina ahlul qura ayyatihum ba'suna bayatan.
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون.
Kaga kalmar da aka yi amfani da ita, ba'asuna, ba'asuna. Yanzu mutanen kowane gari waɗanda suke ta'addanci, suke saban Allah, su yanzu suna da tabbacin cewa ba'asuna ba zai zo masu ba, suna bacci, suna bacci, sun kwanta da daddare suna bacci, musiba ba za ta zo masu ba, ko kuma ta zo masu duhan wa hum yal'abun a ayar gaba wanda
أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون.
To idan mutum bai amince hakan ba zai kasance ba, ashe bai kamata ya riƙa sa ranar tuba ba. Kamata yayi ya turukal ma'asiyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Nahl ma yayi shigen irin wannan maganar, ya ce afa aminal ladina makaru sayyiati.
أو أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Ko kuma
أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين.
Ko kuma
أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرءوف رحيم.
Allah ta'ala ya ce wai masu kulle-kullen miyagun abubuwa su suna nufin zaman su lafiya, ba sa fargaban Allah zai iya kisfe ƙasa da su ta tsage su shige, ko kuma wata azaba ta zo masu ta inda ba su yi tsammani ba, ko kuma ya akhudhum fi taqallubihim, Allah ya kama su cikin faɗi tashin su, tafiye-tafiye da ake ana haɗarurruka, kawai ka tafi sai ya zama baka dawo ba, ba a san wani ma gawarsa ba a samu saboda ya ƙone. Fama hum bimujizin, ba sa gane, ba sa fin ƙarfin Allah, ba su gagara Allah ba. Aw ya'khudhuhum ala takhawufin fa inna rabbakum lara'ufur rahim. Duk wannan yana nuna ƙarfin Allah subhanahu wata'ala da kuma irin yadda yake kama mutane bagatatan matuƙar ba su ji tsoron Allah sun yi abin da ya kamata ba. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi halin da mutane suke shiga idan ya zama cewa wannan azabar ta zo masu, ya ce fa ma kana da awahum.
فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين.
Fama kana da'awahum idh ja'ahum ba'suna. Waɗanda aka halaka suka ƙi bin Allah, wato kiran su da suke yi lokacin da azaban mu ta zo masu, inji Allah, ba wani abu ba ne, cewa suke yi su ma sun zama azzalimai. Tabbatarwa suke da kansu, kai ashe ko mun zama azzalimai. To wannan me kenan tunda ba a tuba ba? Ai aikin gama ya gama. Saboda haka abin da suke yi kuwa in azaba ta zo ce, oh, mun dai zama azzalimai, ashe dai da gaske mu azzalimai ne. Kamar yadda Allah ya ce wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan.
وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين.
Allah ta'ala ya ce da yawa muka karya gadon bayan wani gari, muka karya shi, muka mutsutsuke shi, muka karya komai nasa, saboda wannan garin sun zama azzalumai. Bayan tafiyarsu sai muka tado wasu mutanen daban. Falamma ahassu
فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
Sai gudu. Da suka gano azaba ta zo sai gudu. Ko ina za su? Sai Allah ya ce la tarkudu.
لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
La tarkudu, kai ku daina gudu. Warji'u ila ma utriftum fi, ku dawo cikin dukiyar da kuka tara mana. Wannan kayan da kuka tarawa kuka ban ma, la'allakum tusalun, kila in kun gudu can kun je za a tambaye ku game da wannan kayan. Ku dawo wajen su, ku ɗauka in suna daukuwa. Me za su ce? Qalu
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Abinda za su ce kawai sai su ce, oh, mu dai mun shiga uku, mun zama azzalimai. Ba ma zalat.
فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Wannan ita ne abin da za su yi ta maimaita, kiran su kenan, addu'a su kenan, yekuwa su kenan. Kai mu dai mun shiga uku, mun zama azzalimai. Haka za su ta cewa har mu sanya su su zama girbabbu. An girbe su kawai sun zama rusassu ruguzazzu. Wannan haka ɗabi'ar su take a lokacin da za a halaka su. Kowace al'umma aka zo halakawa, abin da suke cewa kenan. An gane? Kuma Allah subhanahu wata'ala baya halaka kowa sai ya tsaida masu hujja, domin Allah ba azzalimin kowa ba ne. Hadisi ya tabbata, manzo Allah ya ce ma halaka qaumun hatta yu'zaru min anfusihim. Babu wasu al'umma da ake halakawa sai an ba su uzuri, ma'ana sai an ba su abin da da za su yi, ma'ana shikenan sun fita daga a halaka su. Amma in sun ki, to yanzu babu uzuri a gare su idan an riga an halaka su. An gane? Saboda haka fa ma kana da'awahum ijja'ahum ba'suna illa an qalu inna kunna zalimin. Su da kansu ke cewa su azzalumai ne, Allah ya raba mu da zalunci. Na'am.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim. Allah ya ce wallahi sai mun tambayi waɗanda aka aika masu manzanni. Mu da Allah ya aiko a zuwa yi mana wa'azi a gaya mana gaskiya, za a tambaye mu. Yaya manzannin sun zo? Ya kuka yi kun bi su? An gane? Daga cikin irin tambayar da za a yi, Allah ya ce wa yawma yunadihim fa yaqulu.
ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين.
Ambata musu ranar da Allah zai kira su ya ce ma za a jabtumul mursalin, wai manzanni da muka turo wace amsa kuka ba su? Kun karɓa musu koko kun masa rashin kunya? Kun yarda da saƙon da suka zo da shi koko kun yi kunnan uwar shegu? Ma za a jabtumul mursalin. An gane? Haka Allah ta'ala ya ce wa yau ba wa ba yawma yajma'u Allahu rusula.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا
La ilma lana.
قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب.
Shi kuma wannan wala nas'alanna al-mursalina kenan. Su ma waɗanda aka aika za a tambaye su yaya da kuka je da saƙon ya akai. Shine Allah ya ce to ranar da za a tara, Allah zai tara manzanni ya ce ku da kuka je kuka yi wa'azi ne aka karɓa muku da shi? Ma'ana bayan kun baro me aka ci gaba da yi? Qalu la ilma lana, sai ce wallahi ba mu sani ba. Innaka anta allamul ghuyub. Ya Allah, Allah kai ne sarkin sanin gaibu, amma mun ba mu sani ba da muka baro su me suka yi ta yi. Saboda haka za a tambayi waɗanda aka aika, sannan kuma za a tambayi waɗanda aka aike su zuwa gare su. Mu a tambaye mu, su ma kuma manzanni a tambaye su. Haka har malamanka sai an tambaya da malamanka suke wa'azi ne ka ansa, ko ba haka ba? Domin su ne nazir. A wani gurin za a ga nazir ake cewa masu gargaɗi ba su zo maku ba, da suka zo masu gargaɗin ya kuka yi, me kuka ansa masu, ya aka yi? Sai Allah ya tambaya, sai kun yi bayani. Da haka tun yanzu ka san a ina kake aje wa'azi idan an yi. Idan kana cewa ga maƙeya, bi ma'ana ba aiki kake da shi ba, ko kuma ma ana yi kana kin zuwa, kuma in abu ya taso ka ce kai jahilci, to lahira zaka faɗi ma Allah ta ina jahilci zai zama maka uzuri? Wallahi ba zai zama ba. Na'am.
فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
Falanaqussanna alaihim bi'ilm, sai mun ba su labari bi ilmin, kuma da ilimi. Za mu ba su labarin duk abin da kenan. Malam Abdullahi dan Abbas sahabi yake cewa ana nufin littafin su na ayyuka zai masu magana, shine labarin da za a bayar. Kamar yadda Allah ya ce hadha kitabuna yantiqu.
هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق.
Suratul Jathiya kenan aya 29. Allah ya ce wannan littafin mu ne yana mako magana da gaskiya. Duk abin da ya ce kai wallahi gaskiya ne. Kai dama sarkin mantuwa ne da gaddama, a nan duniya ma kana manta. Yanzu wani ya shegen da kai da kake yarinta duk ka manta, ko ba haka ba? Ka manta, amma ahsahu Allah wa nasuhu. Su sun manta amma Allah ya kiyaye, yana na aji. Saboda haka littafin ka da kanshi zai yi maka magana. Wa ma kunna ghaibin, ba ba mu nan ba ne lokacin da suke aikin, ba ba mu nan ba ne lokacin da suka yi rayuwarsu ta duniya. Allah subhanahu wata'ala yana nan domin shine masanin gaibu. Allah subhanahu wata'ala ranar alkiyama zai ba kowa labarin abin da suka ce da abin da suka aikata, da kaɗan ɗinsa da mai yawarsa, da wanda suka rena da babbansa da sauransu, duka zai faɗa. Ba abin da yake ɓuya a gare shi, ba abin da yake rafkanan masa. Shine masanin masana, ya fi kowa sani. Idan shi baya kyaftawa game da abin da mutane suke. Gaba ɗaya abin da ke cikin kira zama yana nan suna sane da shi. Shi yasa ya faɗa a suratul an'am ya ce wa indahu mafatihul ghaibi.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو.
Na'am.
ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Allah maɗaukaki ya ce wa indahu mafatihul ghaibi, mabudan gaibu suna hannun shi, balle kuma gaibin. Idan ni ke da makullin abu, za a isa wajen abu ba tare da an buɗe ba, an anshi makullin an buɗe. To shi yasa sai Allah ya ce mabudan gaibun ma suna hannun shi, balle kuma me gaibin. La ya'lamuha illa hu, ba wanda ya san su sai shi. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, abin da ke sarari da teku Allah shi ya sani. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, babu wani ganye duk duniyar nan, duk itacen duniyar nan, duk yadda daji ya cika da icce, ba ganyen da ke faɗuwa sai Allah ya san ya faɗi. Wala habbatin fi dhulumatil ardi, ba wata ƙwaya da ke faɗuwa A cikin duhun ƙasa, wala ratbin, ba wani ɗanyen abu, wala yabisin, ko busasshe, illa fi kitabin mubin, face sai yana a dawwane a littafi bayyananne, wato lawhul mahfuz. Dan haka Allah subhanahu wataala da ya ce ba wai ba mu nan ba ne, wa ma kunna ghaibin, duk abin da ake ba wai ba mu nan ba ne, wallahi akwai Allah yana nan kuma ya san duk abin da ake yi. Allah kai mana rahama. Wal waznu.
والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Ba nan duniya ana awon ciwa-ciwa ba kala kala, a samu gwangwani a lotso ƙasa sai ta baka gyaɗa, ashe rabin gwangwani ta baka, ka ɗauka gwangwani ne. Tiya ma a lotse ta da gangan a markwarkwaɗe ta kamar an yi haɗarin mota da ita, an taka taya ta taka. Buhu ma sai a sanya shi cikin ruwan zafi, buhu wannan na leda, sai ya matse. Ba haka kuke yi ba? Sai a zuba abinci sai ya abin nan. Haka idan awo ne na sikeli, shi ma sai a matsa sikelin sai ya kaza. Da ana yi. Kai har masu taya, masu faci, sai ka ga wannan abin auna facin, abin auna iskan, sai a je a yi mai wani iya shege. Duk yadda kake tunanin tayoyin naka, ai ɗaya ce ke buƙatar geji. Da ya auna sai a ce ai duka 30 30 ne. Sai an ƙara, sai a zo a ƙara ma, sai ka riƙa tafiya da mota kamar dutse. Duk abin da ka buga, in kai wasa da ka bugi wani abu da ƙarfi sai ta fashe, iskan ya mata yawa. Ma'auni na zalunci. To shi a lahira ba haka ba, sai Allah ya ce wal waznu yawma idhinil haqq. A yau a lahira to duk wani awo da za a yi ma na gaskiya ne, gaskiya da gaskiya, malam ya sai malam. Shi yasa fa man saqulat mawazinuhu, duk wanda kaga ma'aunin shi na lada yayi nauyi, fa ulaika humul muflihun, wannan su ne suka ci nasara. Domin awon ana yin shi ne da adalci da gaskiya, babu zalunci, babu kauci. Da haka da zarar ladaka ta rinjaya ta fi nauyi, to wallahi kai ne ka rabbauta, kai ne kai nasara, kai ne ka more, kai ne mai tsira daga mummuna abu, kuma kai ne zaka riski abin da kake so, zaka tsira daga abin da baka so. Allah subhanahu wata'ala ya bayyana a cikin suratul anbiya cewa wa nada'ul mawazina.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Akwai sako da za a kawo ma ai. Kila su ne. Wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyamah. Allah ya ce ma'aunai na adalci za mu aje a ranar alƙiyama. Fala tudlamu nafsun shay'a, ba wata rai da za a zalunce ta wani abu. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha. Aiki idan rai ta yi ko da daidai kwaye mewa ce, ataina biha ta yi, sai mun zo da shi, gashi kai kai wannan, kai kai wannan. Wa kafa bina hasibin. Allah ya ce mun isa mu iya lissafi kuwa. Allah ya ce ya isa iya lissafi. Hisab. Domin duk bincike duk mai hisabi ne, duk lissafi ne. Akwai wanda ya isa ya iya lissafi kamar Allah? Shi yasa suratul nisa ya sake cewa inna Allah la yadhlimu mithqala dharra.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة.
To ya za a yi?
وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Allah bayan zalunci ko mithqala zarratan. Idan kyakkyawan aiki mutum yayi ma lullunka mai ma ake yi. Wa yuti min ladunhu ajran azima, kuma daga wajen Allah sai Allah ya bashi lada mai girma. Kai haccan ƙasa ƙasa sai da Allah ya ba mu aya shige irin wannan ya ce fa amma man saqulat mawazinuhu.
فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية.
Ɗayan fa.
وأما من خفت موازينه فأمه هاوية.
Wace ce ita?
وما أدراك ما هي؟
Ga ta nan.
نار حامية.
Tir Allah ya raba mu. Allah ce duk wanda ma'auninsa ya nauyi ya rinjayi na zunubinsa, fa huwa fi ishatin radiya, yana cikin rayuwar da ya yarda da ita. A lahira za a sa shi rayuwa yardajiya. Wanda ko ya zama ma'auninsa na lada sakwa-sakwa, Har zunubi ya rinjaye shi, fa ummuhu hawiya, sunan uwar shi hawiya. Wai ka san wace ce hawiya? To wata wuta ce mai kuna. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ce. Kai a suratul mu'minun shi ma Allah ya sake faɗan ma'aunin shi da adalci. Ku ne kuke ma'auni da cuwa-cuwa da ƙwange. Allah ce fa idza nufikha fi suri fala ansaba.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Sai a yaya.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Ɗayan fa.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم.
Ina za su?
فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Suratul mu'minun aya ta 101 zuwa ta 103, Allah ta'ala ya ce idan aka busa ƙaho to ranar babu wani wane ko ɗan wane. Ɗan wane ba ta amfani a lokacin. Wala ya tasa'alun, babu wani tambaye tambaye a wannan lokacin, ba magana. In bala'in yayi bala'in a farko, in ka ji ana magana daga baya ne. To aka zo aka yi awo, duk wanda ma'auninsa yayi nauyi na lada, to wannan su ne suka ci nasara. Waɗanda kuma ma'auninsu yayi sakwa-sakwa, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, su ne suka yi asara kansu da kansu. Fi jahannama khalidun, kuma jahannama za su shiga, can za su ta zama. To haka ake ma'auni a ranar alkiyama. Malamai sun yi bayanin ya ake yi. Shin ya za a auna aiki? Me za a ɗora? Aka ce za a mai da ayyuka kamar jiki. Sallah ta taho da ƙafafunta, alƙur'ani ya taho da ƙafafunsa, a zo a sanya su a auna su. Shi yasa hadisi ya tabbata manzo Allah ya ce Bakara da Ali Imran za su zo ranar alƙiyama kamar wasu giragizai, kamar wasu kaza, haka za su taho. Wanda hadisi ne tabbatacce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka manzo Allah ya ƙara faɗa game da alƙur'ani, yace alƙur'ani zai zo wa ma'abucinsa a cikin sifar saurayi, saurayi mai kyau. In ya zo ya same ka kana ma'abuci alƙur'ani, sai ya ce waye kai? Alƙur'ani ya ce ni ne alƙur'ani, ni ne ɗin nan da na hana ka bacci da daddare, na sanya ka kishirwa da rana. Shi ma wannan hadisi ingantacce ne, yana cikin Musnad na Imam Ahmad, yana cikin Sunan Ibn Majah da lamba hadisi na 348. Kai haka game da maganar tambayar kabari a hadisin Bara, shi ma mumini wani saurayi zai zo masa alƙur'ani mai kama mai kyau, mai daɗin tashin ƙanshi. In ya zo ya ce kai ne wa? Sai ce ana amaluka salih, ni ne aikin nan naka nagari. Shi kuma kafiri fa zai zo masa da mummunar kama ya ce kai ne wa? Ya ce ni ne mugun aikin ka, Allah ya sawwaƙe. Shi ma hadisi yana cikin abin nan Musnad na Imam Ahmad da lamba hadisi na 18,535. Allahu akbar. Akwai kuma waɗanda awon da za a yi masa littafin da ayyukan suke ciki za a auna. Littafin za a auna. Ku duba yadda ya zo a hadisin mai ‘yar takarda da ke da la ilaha illallah rubuce a cikinta. Za a zo da shi, za a zo a ɗora wannan takardar a daidai lokacin da akwai wasu manyan littafai, kowane littafi ɗaya girmansa iya ganin idanka. Za a ɗora su a wajen inda zunubai suke, ɓangaren hagu. Sannan a zo da ‘yar takarda a la ilaha illallah ce rubuce a ciki, sai a ɗora ta a ɓangaren dama. Hamma mutumin yana cewa Allah, wannan ai ba sai an ɗora ba, wannan ‘yar takardar yanzu ga wannan zunuban da aka rubuta mu, ai ba ma sai an ɗora ba, ni ya zan yi, kawai a bari ni na sadakas. Sai Allah ta'ala ya ce ka bari kawai, ba za a zalunce ka ba. Sai a sa wannan ‘yar takardar da ke da la ilaha illallah A ɓangaren ma'auninsa na dama na ayyukan kirki. Manzo Allah ya ce sai ga ita takardar nan ta ɗage waɗannan gaba ɗaya manyan littafan wanda iya ganin idanka. Wannan hadisin yana cikin Sunan Tirmidhi da lamba na 2127. Wannan yana nuna maka wallahi in ka rasa abun faɗi ma kai ta faɗan la ilaha illallah. Faɗan la ilaha illallah tana sa ka samu alkhairin duniya da lahira. Ku je ku duba hadisai da suka zo game da falalan la ilaha illallah sau 10 bayan sallah asuba da bayan magariba, wallahi za ku sha mamaki. Wannan falalar ta wuce duk abin da kake tunani. Kwanan nan mun yi karatun a cikin littafin Al-Matjarur Rabi fi Thawabil Amal Salih akan da har Katsina. Wallahi za ka sha mamaki. In ka ma rasa abun faɗe, in ka yi shiru ma kai ta cewa la ilaha illallah. In kai sa'a wannan yawan faɗan la ilaha illallah zai sa a kawo ma ita a takarda a ɗora ta rinjayi duk wani zunubi da kai. An gane? Wasu kuma mai aikin shi za a ɗora. Awo na nawa kenan? Kala na nawa? Na uku dai. Kana bacci ne ba na biyu ba. Mun faɗi na farko muka ce me? Me za a auna? To mu bar karatun tunda ba a ganewa. Na'am? Zai yi me? Zai zo da sifa. Yawwa, alƙur'ani da sauransu haka, wannan shi za a auna. Shi aikin zai zo da wata sifa wadda Allah ya so, sai a ɗora shi. Na biyu kuma muka ce me? Takaddun aikin za a auna. To na uku kuma shi mai aikin za a auna. Shi yasa ranar alkiyama manzo Allah ya ce a hadisi za a zo da wani kicciɓe ban mutum, ginshime mai narke ke babbace ke gurgujeje, haka za a zo da shi. Amma a wajen Allah da an ɗora saman ma'aunin bai kai nauyin fuffuken sauro ba. Banza ne huhun ma huhu girman banza ba wa yau. Da manzo Allah ya kawo wannan har ya ce fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna.
فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Irin sa ne zaka ga cewa ma'aunin su bai kai ko ina ba a ranar alkiyama. Imam al-Bukhari ya ruwaito wannan hadisin a cikin sahihin littafin sa da lamba hadisi na 4729. Akwai kuma bayin Allah da su kuma zaka ga kamar ba su da nauyin, amma nauyin za su. Shi yasa ya zo a cikin daraja Abdullahi dan Mas'ud. Baba she kana nan jiya ban ganka ba. To yayi lafiya da ko? To alhamdulillah. A cikin manaqib na Abdullahi dan Mas'ud darajojinsa, shi ya riƙe wani aiki na nemo wa manzo Allah aswaki. Da ya ga aswakin manzo Allah ya kasa carab zai hau ice ya ɗebo. To shi irin mutumin nan ne kyata. Ai ka san kyata ko? Da? Kyata dan matsalin mutum. Ba wai wada ba. Ka san shi wada duk inda yake yana da jiki. Amma shi kyata dan tsurut ne, dan hirit, dan mutsil, dan kucili. Kamar karoko. Ba tsawo, ba girma, ba komai nashi, komai nashi na kanin shi yake sa. Eh? Maji ba. To kaje kuma ya kai shi wajen zinari. Ai wajen ya sunan shi. Atom ba abin nan ba kenan, zara. Shi ma dai haka ake, dan ƙarami dai haka dan hirit. Gidansu kamar komai cinye ake ba a bashi. Haka zai tashi dan mutsul. To shi ake ce ma kyata da Hausa. Kyata. Kai da jin sunan baka je yayi ba? To ku me kuke cewa? Dan tsoro, dan mutsul. To ai ko ba mutum ba ana ce mai haka. Amma shi wannan da ka ce kyata an san mutum kake magana, kyallakin kikiyo. Ka san akuya ita kuma wadda take haka kyalla ake ce mata. Kiwon ba a ganin inda yake zuwa. To haka Abdullahi dan Mas'ud yake. To za a zo da shi kamar yadda wata ran manzan Allah ya ba da wannan fa'idar, ya hau ya ciro manzan Allah asuwaki. Sai ga ƴar kafa tana lilo kamar wani ɗan yaro. Tana lilo, tana lilo, yana can saman icce. Abokansa sahabbai sai suka fashe da dariya. Da zan ga wannan ƴar kafar tashi ƴar haka haka tana ta yawo. Manzo Allah ya ce atajabuna min diqqati saqai.
Wai yanzu siranta siririn ƙwaurinsa kuke mamaki? Fa wallazi nafsi biyadihi, to na rantse da wanda raina yake hannunsa. Yace lahum fil mizani athqalu min Uhud. Wannan ƙwaurin nasa, wannan ƙawahun nasa, idan aka ɗora su a ma'auni ranar alkiyama sun fi dutsen Uhud nauyi. Dutsen Uhud wajen kilomita 5 tsawonsa, amma ya fi dutsen Uhud nauyi. Kaga wani zunubi zai rinjayi wannan ƙwaurin. Da ma ya ban ɗaya a auna mai ɗaya. A to in ya ban ɗaya aini kar tasha ko kuwa. Wanda wannan hadisi Imam Ahmad ya ruwaito shi ma, ka duba balam na 1 shafi na 420. Na'am, wal waznu yawma idhin al haqq. Kai ranar kiyama ma'aunin na gaskiya ne. Faman thaqulat mawazinuhu, duk wanda ma'aunin sa ya nauyi, fa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne waɗanda suka rabbauta. Allah ka sa mu zama waɗanda suka rabbauta. To ɗaya mahaɗin fa wa man khaffat.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Wa man khaffat mawazinuhu, wanda duk ma'auninsa na lada ya shafa-shafa, ba sallah, ba salati, ba zikiri, ba nauyi, shagwal. In ma akwai sinariya ne, ba na dan Allah ba ne, yayi sallah amma dan a ce yana yi, yayi kaza amma dan a ce, dan a gani, dan. Wa ulaika alladhina khasiru anfusahum, to waɗannan su ne waɗanda kansu ma sun yi asarar kansu, sun rasa kansu, sun yi asarar kansu. Bima kanu bi ayatina yuzlimun, saboda azzalincin da suka riƙa yi da ayoyinmu. Sun riƙa zalunci da ayoyinmu, inji Allah subhanahu wataala. Ya ake shafa-shafa ya zama zunubin ya fi ƙarfin waɗannan. Duk abin da kake ka auna ka tabbatar ladar ka tafi zunubin yawa. In ba haka ba za ka yi asarar kanka, zai zama cewa ni'ima ta yi maka nisa ba ka iya samunta saboda zalunci. Sai ka zama azzalimi ko ka cika duniya da cewa kai adili ne. Za ka zama azzalimi ko da mutane suna ganin kamar kai ba azzalimin ba ne. Allah ya kiyaye mu mu zama azzalimai. Allah ya kiyaye mu mu yi asarar kawunan mu. Allah ya tsare mu daga duk wani abu da zai sa ma'aunin mu na lada yayi shafa-shafa, yayi shagwal-shagwal, yayi abin da bai taka kara ya karya ba. To irin waɗanda suka tsinci kansa haka, hakan fa bai zo masu ba sai da ya zama cewa an aiko masu. Ya akai? Walaqad makkannakum.
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.
Allah ta'ala ya ce mun riga mun ba ku dama a duniya. Wace dama ce Allah bai baka ba? Baka da abin da baka da dama shi. Kana da dama cikakkiya, kana da dama ka yi aikin kirki, kana da dama ka kyautata, kana da dama ka yi duk wani abu na alkhairi wanda ma'auninka zai nauyi. Amma ya aka kai yadda ka ƙi har ma'aunin ladanka bai nauyi ba? Saboda ka makkannakum fil ard waja'alna lakum fiha ma'aish, mun sanya maku abubuwan rayuwa a cikin duniya, kalilan ma tashkurun, amma Allah kaɗan ke godiya, kaɗan ke godewa Allah. Shi yasa yawanci Allah na ƙaro maku ni'ima, azaba na ƙaruwa saboda kaɗan ke godiya. Shi yasa akwai abubuwa guda biyu mutane na so su haɗa su amma zai wahala. Arziki ya ƙaru kuma zaman lafiya ya ƙaru da wahala. Sai ku zaɓi ɗaya. Saboda in arzikin yayi yawa, Allah ya ce kaɗan kuke godewa. In ba a godewa shi kuma yana kawo masifa. To yaya wane kuka zaɓa? Zaman lafiya ko da ba arzikin? Allah ya ba mu duka. Domin Allah yana ba al'umma duka. Allah ka sa mu cikin waɗanda kake ba wa duka ni'imominka masu yawa wanda kace ba mu iya kirge su. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana lazalumun kaffar. In kuka kirge ni'imomin Allah ba ku iyawa, in za ku ta ƙirga ba ku iya gamawa. To amma dan adam akwai yawan zalunci, akwai yawan butulci. Suratu Ibrahim aya ta 34. Kuma a nan za mu dakata insha Allah ta'ala.
Muna fatan Allah ta'ala ya mana gamdakatar, Allah ya iya mana, Allah ya kama hannunmu zuwa ga cika ma'aunanmu na alkhairi. Allah ta'ala ya raba mu da cika ma'aunai na sharri. Allah ta'ala ka samu yan aljanna ne, Allah ka samu yan gatanka ne, Allah ka karɓa mana azumin mu da sallan mu da duk sauran al'amuran da muke yi na lada na ibada a cikin wannan wata mai alfarma. Allah kar ka haramta mana alkhairai da dama da ke cikin wannan wata. Allah ta'ala ka sanya alkhairanmu na wannan watan sun ɗara na kowane wata. Allah ka sa mana ci gaba a cikin sha'aninmu na neman lahira da duniyarmu. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.